Ƙasashe biyar a faɗin duniya da aka fi samun al'ummar Hausawa a ƙasashen waje idan ka cire ƙasashen da ke Afirka, wato idan ka cire ƙasashe irin su Najeriya da Nijar kenan. Wannan dai babu wasu alƙaluma da suke tabbatar da haka, hasashe ne. Ƙasa ta farko ita ce ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Saudi Arabia, wadda shekaru aru-aru al'ummar Hausawa na zuwa can yin aikin ibada, wanda daga bisani suka samu ayyukan yi har suka samu unguwanni da suke zaune a wurin. Ana kiyasin cewa akwai kimanin sama da Hausawa miliyan 1 a ƙasa mai tsarki, waɗanda mafi yawanci sun fito ne daga Najeriya da Nijar. Ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Faransa, wadda ta yi ma wasu ƙasashen yammacin Afirka mulkin mallaka, wanda daga wuraren akwai al'ummar Hausawa daban-daban waɗanda suka fito daga irin ƙasashen Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina da dai sauransu. Sai ƙasa ta uku ita ce ƙasar Birtaniya, wadda ta yi ma ƙasa irin Najeriya da Ghana mulkin mallaka, wanda daga wuraren nan ana samun al'ummar Hausawa waɗanda da yawa sun je can kama daga karatu da ayyuka har suka samu wurare suka zazzauna. Sai ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Amurka, wadda ƙasa ce mai girma kuma mutane da yawa suna zuwa ayyukan yi da sana'o'i da dai sauran abubuwan da yake kai al'ummar Hausawa a can. Sai ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Indiya, wanda mafi yawanci daga baya-baya ne aka rinka samun mutane al'ummar Hausawa daban-daban suna zuwa can, kama daga kasuwanci da karatu da dai sauransu.